Gabas ta Tsakiya yana nuna cewa a tsakanin 'yan kwanakin nan, wato wasu awanni 72, dakarun na Isra'ilawa sun yi asarar motocin yaƙi har guda 72 a cikin waɗannan 'yan awannin. Kuma motocin yaƙin sun haɗa da irin wannan tankar yaƙin, wato ana kiranta Merkava M4, na ɗaya daga cikin motoci ko kuma tankokin yaƙin da ta rasa, sannan kuma haɗi da wasu motocin yaƙi irin su Humvee da kuma wata motar yaƙi samfuri ko kuma mai kama da ita da ake kiran Amurka da ake kiranta Bradley Fighting Vehicle. To sun rasa wa'annan, shine a jam'unce guda 72. Sannan kuma dakarun gwagwarmaya na Falasɗinawa sun samu nasarar girbe dakarun su rundunar sojin mamaya har guda 32, inda kuma da yawa ko kuma ɗaruruwansu suka tsere suka bar motocin yaƙin nasu, inda kuma su 'yan gwagwarmaya suka kwashi abin da za su kwasa kuma suka ƙona abin da za su ƙona. Gashi nan dai wannan rubutun, gashi nan daga shafin su ne suka wallafa irin ɓarnar da suka yi ma dakarun na mamaya, kamar yadda kake kallo a nan. Kuma abin da ni ya ɗau hankali na, inda har na yi bincike, ya nuna cewa su faɗan da suke yi wato a zero distance, wato kusa. Dalili kuwa shine ita wannan tankar yaƙi ta Merkava tana da wani garkuwa na tsaro da ake kiransa wato trophy. Shi wannan garkuwa na tsaro yana iya kare ta daga dukkan hare-haren, wato hare-haren rokoki da ke iya tarwatsa tankan yaƙi. Shi ya sa ma ita wannan motar yaƙi ƙiran ƙasar Isra'ila, wato Merkava, tana ɗaya daga cikin motocin yaƙi masu nagarta guda biyar a duniya, wato irin rukunin ita Merkava, Abraham Tank ƙiran Amurka, Leopard ƙiran Jamus da kuma Armata ƙiran Russia da dai sauran wasu motocin yaƙi. To ga yadda active trophy system ɗin yake aiki, kamar yadda na yi bincike, inda ka ga wato wave ɗin nan, inda ka ga wave ɗin nan ya tafi, to haka take tsitta wuta idan aka haro ta ko kuma aka kawo mata hari da makaman tarwatsa tankokin yaƙi. Saboda haka idan har ta yi activating wannan trophy system ɗin nata, to sojan infantry fa baya iya tsayuwa kusa da ita, domin in aka harbo makamin, idan ta tsirta wuta, to za ta ƙona dukkan abin da ke kewayenta, kuma wannan makami da aka harbo ba zai huda ta yi nasara ba, zai ƙare a waje. Wannan ne ya sa su dakarun na Falasɗinawa, tun da faɗa ne ake yi na cikin birni kuma akwai baraguzan rusassun gine-gine, to sai su laɓe, sai ta zo kusa, to sai su fito su harbe ta kafin shi wannan trophy system ɗin ya gane, don yana ɗauke da radar, wato abin da ke hango tahowan makami. To yana da radar, to kafin ta activating wannan radan ta kuma yi activating trophy system ɗin, su za su zo su hare ta, sai kuma su samu nasarar lalata ta. Kaga wannan wani irin fasaha ne da su suka fito da ita. Wannan ne yasa ɗaruruwan dakarun na Bani Yahudu da suka ga haka, ɗaruruwan su a cikin 'yan kwanakin nan suka tsere kuma suka bar wasu daga cikin motocin yaƙin nasu. Shine kamar yadda na faɗi, a jim'unce sun yi asaran tankokin yaƙi har guda 72. Sai kuma ita wannan, duk da tana da trophy system kuma a faɗansu yana iya kare ta, wato round 360, amma kuma samanta da kuma wasu angles angles da kuma irin takun da su 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suke mata, kaga a nan sun yi amfani ne da drone, wato irin jirgin nan mara matuki, suka kuma cilla ta samanta, shine suka cillo roka ya faɗa kuma ya lalata ta. Duka wannan abin na faruwa ne a yankin Gaza. Yasa suka fara yin wannan rumfar. Rumfar nan kuma sun samo idea ne ko kuma fasahar a lokacin yaƙin Russia da Ukraine, inda Russia da 'yan Ukraine su ma suka yi ta sawa domin su kare tankokin yaƙin nasu daga harin jirgi mara matuki, wato drone ta sama. To gaskiya sun tafka asara. Wannan shine ɗan takaitaccen.
'Yan.
Uwan mutanen da Hamas ke riƙe da su a zirin Gaza sun gudanar da maci a birnin Tel Aviv, suna neman gwamnatin Isra'ila ta ƙara ƙoƙari don ceto 'yan uwan nasu. Tun da farko an bayyana cewa mutum ukun da sojojin Isra'ila suka kashe bisa kuskure na riƙe da farar tuta a ranar Juma'a.
Noah, this was against the rules of engagement. They shouldn't have opened fire. A soldier felt threatened.
Mai magana da yawun sojin Isra'ila kenan Richard Hecht yake cewa bai kamata su buɗe musu wuta ba. Muna gudanar da bincike, amma mun san cewa kurakurai na faruwa a filin yaƙi.
Subjective feeling of a fighter on the ground.
'Yan uwan mutanen da ke wurin macin sun ce matakin ƙasar na ƙara buɗe wuta kan Hamas baya aiki. Sun nemi a ci gaba da tattaunawa nan take, yayin da har yanzu ake ci gaba da karkuwa da mutum fiye da 100 a zirin na Gaza. Game da yaƙin na Gaza, gwamman 'yan jarida ne suka halarci jana'izar mai ɗaukar bidiyo na kafar talabijin ta Al Jazeera da aka kashe sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai a yankin Khan Yunis ranar Juma'a. Abu Daqqa ya rasu ne sakamakon raunukan da ya ji saboda masu aikin ceto sun kasa kaiwa inda yake. Abokan aikinsa 'yan jarida sun zagaya da gawar tasa a titunan Khan Yunus. Yayin harin na ranar Juma'a, an jikkata wani ɗan jaridan na Al Jazeera wanda aka kashe matarsa da 'ya'yansa biyu a yaƙin kafin yanzu. Al Jazeera ta zargi Isra'ila da kashe mata ma'aikata da kuma iyalansu, yayin da aka kashe 'yan jarida 64 a zirin Gaza tun bayan fara yaƙin. Ƙarin kamfanonin jigilar kaya ta ruwa sun sanar da dakatar da bi ta tekun Maliya saboda hare-haren da mayaƙan ƙungiyar Houthi ke kai musu a Yemen. Kamfanin jigilar mafi girma a duniya na MSC da kamfanin CMA GM na Faransa sun bi sawun kamfanonin Maersk na Denmark da Hapag-Lloyd na Jamus ne waɗanda aka kai wa jiragensu hare-hare.
A journey taken by 12% of global trade. The Houthis say they are targeting ships traveling to Israel.
Wakilar BBC kenan take cewa kashi 12 na hada-hadar kasuwancin duniya ne ke wucewa ta tekun, kuma MSC ya ce wasu jiragen nasa sun sauya hanya, abin da zai jawo ƙarin tazarar mil 3,000 da kuma ƙarin shan mai. Mayakan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun yawaita hare-hare kan jiragen ne saboda nuna goyon baya ga 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jama'a na ta guduwa daga birnin Wad Madani na Sudan yayin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun rundunar RSF a kwana na biyu. Birnin na cike da dubun dubatar 'yan gudun hijirar da suka guje wa yaƙin a birnin Khartoum tun daga watan Afrilu. Rahotanni sun ce a ranar Juma'a ne dakarun RSF suka kai hari kuma suka wawashe kayayyaki a gidajen da ke kusa da yankin. Sabon rikicin barazana ce ga yaduwar yaƙin wanda ya raba kusan mutum miliyan 7 da muhallansu. An sanar da sabon sarki a Kuwait mai suna Sheikh Mishal Al-Ahmad Al-Jabir, wanda ɗan uwa ne ga marigayi Sheikh Nawaf. An sanar da rasuwar marigayin ne a yau Asabar, yana da shekara 86.
In 2006, he was officially designated Crown Prince. Then in 2020,
Wakilin BBC ya ce a shekarar 2006 ne aka naɗa marigayin a matsayin yarima mai jiran gado, kuma abubuwar da ya yi wa 'yan adawa masu yawa a matsayin magajin garin birnin Kuwait ta zama abar yabawa a matsayin ta neman haɗin kan ƙasa.
Reconciliation.
Sarkin, wanda tuni ya fara gudanar da wasu ayyuka, ya shafe akasarin rayuwarsa a ɓangaren tsaro da kuma tattara bayanan sirri na Kuwait. Tuni aka ayyana kwana 40 na zaman makoki a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Labarai a shafinmu na bbchausa.com, wato na intanet kenan, idan kuka garzaya, waɗanda ba lallai mun kawo su a rediyo ba. Kuma yanzu haka, kamar yadda kuka daɗe da sani, akwai shafinmu na kai tsaye wanda ke kawo daga sassan duniya. Kuma babban kanin da ke cikin wannan shafi shine 'yan tawayen Houthi sun kai wa garin Eilat da Isra'ila hari da jirage marasa matuƙa. Hakanan akwai wani labari da ke cewa kaddara ce kawai ke samar da shugabanni irin Buhari, in ji Tinubu. Hakanan akwai wani labarin da ke cewa masu tallata kayan ƙawa da kuma kare a hotunan Afirka na mako, wato labari ne da muka saba wallafawa duk mako na ƙayatattun hotuna daga nahiyar Afirka da kuma sauran sassan duniya da suka shafi 'yan yankin. Aikin jigilar marasa lafiya na gudana cikin yanayi mai ban tsoro A Gaza. Shi ma wannan wani labarin ne daban. Kazalika akwai kuma bidiyo, ɗaya daga ciki shine akwai matashin da ya ɗura kasuwanni kusan 1,000 a manhajar da ya ƙirƙira kenan. To idan kuka garzaya shafinmu na bbchausa.com za ku samu waɗannan labaran da ma wasu. Kuma kada ku manta akwai shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook da Instagram da Twitter har ma da YouTube, inda za ku je ku kalli bidiyo masu ƙayatarwa. To yanzu kuma za mu shiga filin amsoshin takardunku. Arewacin Najeriya ana ci gaba da aikin kula da lafiyar al'umma a yankunan karkara. A farkon watan nan ne gwamnatin jihar ta bullo da shirin inda motocin tafi da gidanka ke bi ƙauyuka masu wahalar shiga, ɗauke da likitoci da magunguna, suna duba jama'a tare da ba su magani kyauta. Wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan ya ziyarci ɗaya daga cikin ƙauyukan domin ganin yadda.